Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda aka gurfanar da Kabir a gaban 'yan sanda. Alhaji Muktar ya ci gaba da mai da martani ga maganar da Munir yayi. Rabu da shi, son iyawa ne da take gaskiya, shi kansa yana bin sa wajen miliyan 2, shi ne da shi ba zai yi magana ba, ni kuma zai hana ni. Idan kai baka san ciwon kuɗi da nema ba, ni na sani, kuma kuɗi na sun ninka naka sau uku. Don haka ko ma ta yaya ya ci kuɗi na sai ya biya ni. Kuma so nake a biya ni dan bi iznillahi daga nan har kotun ƙarshen duniya sai mu je, ban damu ba. Ni dai a biya ni kuɗi na wata 6, ai na yi ƙoƙari. A cikin kuma littafin nan ne na A Duniya Ne wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. AA Ladan Publishers suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. DPO ya ce wannan zance babu laifi a cikinsa. Kai ka ji abin da ya ce kuma ka amince yana bin ka. Har ga shaidu ya nuna, za ka biya shi ne ko kuwa mu tura ku kotu alƙali ya yi maku shari'a? Wani abu ne ya tokare maƙoshin shi wanda shi ya hana shi magana. Sai Munir ne ya ce ba shi da abin da zai biya kuɗin a yanzu. Gidansa fa me ya amfaninsa da ba zai siyar ya biya al'umma haƙƙinsa ba, cewar Alhaji Muktar. A fusace gaba ɗaya daga Kabir har Munir suka bi shi da kallo cikin tsananin mamaki. Take hawaye ya dawo sabo, Munir kuwa sai kaɗa kai yake. Sai yanzu ya gano manufar Alhaji Muktar. Ransa ɓace ya ce ka zama mai dogon tsinkaye da hangen rayuwa a gaba. Dan ba mu san yaya za ta zo mana ba. Wato wannan tsiraicin na Kabir da ka gani bai ishe ka ba. So kake ka yi masa tumbur. Kowa ya kalle shi tsirara, idan ya rasa mahallinsa ina za shi ya zauna? DPO ya ɗaga wa Munir hannu yana cewa ka ga malam, wannan fa ba huruminka ba ne. Don haka kada ka sake ka sanya mana baki a karo na biyu, kuma ka tashi ka fice mana a ofis. Ai ba kiran ka muka yi ba. Ya ƙura masa ido yana huci kamar zai ce wani abu, sai kuma ya fasa ganin ya kaɗa masa kai yana masa nuni da ya fita kawai, ya tashi ya fita. DPO ya ce ka ji abin da Alhaji Muktar yake nema a gurinka, za ka biya shi ne ko kuwa mu tura ku kotu ku yi shari'a? Ya ɗan yi shiru kansa a sunkuye. Kai muke saurare, DPO ya sake ambatawa a karo na biyu. Ya dauriya da dakushasshiyar murya ya ce yallaɓai, ban san me zan ce ba, amma dai a halin da ake ciki yanzu bani da kuɗin da zan biya shi. DPO ya ce to an ƙara magana, tunda shi dai bai amince ba. Za mu tura ku kotu ranar Litinin sai ku warware a can. Alhaji Muktar ya ce hakan ne daidai, don wallahi akan kuɗina komai za a yi sai dai a yi, ba za su salwanta ba. Shi dai kawai kallonsa kawai yake yana jinjina kai, cikin ransa kuwa yana ambaton sunan Allah. To Munir dai bai zaci abin haka ba, duk yadda ya so a bashi belin Kabir ɗin amma an hana. Ransa a ɓace fice daga police station ɗin. Ya nufi gidan su Kabir don gaya wa Hajiya halin da ake ciki, 'yan uwansa su shigo maganar. Ita kuwa Murja tun bayan tafiyarsu tana falo ta haɗa kayan kari tana aika wa cikinta, babu wata damuwa a tare da ita. Illa ta an cuce ta an tona asirinsu, amma ba wai tunanin halin da yake ciki ba. Dan ita a ganinta duk shi ne ya so abin da ke faruwa tunda ya ƙi nema a kansa mafita. Kairat kuwa kuka take yi tunda ta ga an tafi da babanta, sai da Murja ta daka mata tsawa sannan ta koma ɗakin su da gudu. Murja tana ta bala'i. Kinibabbiyar yarinya sai shegen iya yi. Shi uban naki ai ya san wannan ranar za ta zo tunda ya ci kuɗin mutane da gangan yake yi. Saboda ya siya min raini a unguwa. To ai babu dole. Daidai lokacin Maryama ta yi sallama ta shigo, ta yi zaton ma samun Murja cikin damuwa sosai, musamman ganin irin abin da aka yi wanda ita kanta ya ɗaga hankalinta har ta kasa natsuwa ta karya. Ta ɗauko ɗiyarta Husna suka shigo, sai ta tarar da Murjana ta kurɓar shayi. A sanyaye ta ƙaraso ta zauna suka gaisa. Maryam ta ce, ya muka ji da wannan alhini? Murja ta taɓe baki. Cuta dai, ai an riga da an cuce ni. Maryama ta tallaɓe haɓa. Ba ƙaramar cuta kuwa ba. Alhaji Muktar bai yi mutunci ba, ni wallahi tashin hankali na kada ya kulle shi. Gashi babu halin samun waɗannan kuɗaɗe har miliyan 6.5. Murja ta ajiye kofin shayin tana duban Maryama.
Ta ce, "Kin ga Maryam, ni fa ban ga laifin mutumin nan ba don ya nemi haƙƙinsa. Abin haushi na gurin Kabir, ta yaya har ya iya salwantar da wannan kuɗin? Kowa ya abin da yake so, ai zai ga abin da baya so. Saboda Allah, wata nawa ya iya amfana wa kansa, bare ya amfana wa wanda ke da shi. Shi kenan kullum cikin babu, ai ga irin ta nan yanzu, sai mu ga yadda za a yi." Maryama tsabar mamaki da ya hana ta magana na tsawon lokaci, illa ta zuba wa Murja ido, zuwa yanzu ta fara tantama idan Murja ƙalau take. Murja ta yi murmushi ta sake cewa, tana duban Maryama kai tsaye, "Ina mamakin mutane da rashin fahimta. Idan irin haka ta faru sai a dinga yanke bahagon hukunci. Saboda Allah ke baki hango laifin Kabir cikin wannan halin ba?" Maryama ta ce, "Ban hango ba, kuma ba zan taɓa hangowa ba, domin ba halinsa ba ne ba cin kuɗin mutane. Na sani Allah ne ya ɗora masa wannan bala'i don ya yi jarabawa a gare shi. Na sani yana da ƙarfin imani kuma ina masa fatan cinye wannan jarabawa, sai dai ke kuma ina miki gargaɗi da dawowa cikin hankalinki ki gane baki da kamar Kabir. Idan kina da hankali da tunani, tashin hankalinsa naki ne. Mijinki ne, uban 'ya'yanki, shine wanda ya ɗaga darajarki har kika kawo duk matsayin da kike taƙamar kin kai. Ina baki shawara ki kori shaiɗan ɗin da ke miki saƙa, ki zama macen rufin asiri a gurin mijinta. Ina sake baki shawara a karo na biyu Murja, ki ɗaga filinki, na tabbata ya zuwa yanzu ya haura miliyan 2, ki baiwa mijinki ya rage bashin Alhaji Muktar don a sake shi kafin a ga abin da Allah zai yi." Baki buɗe Murja take kallon Maryama, sannan cikin zaro ido tana direwa ta ɗora. "In fitar da fili na kika ce Maryama, wanda shi kaɗai na tsira da shi a rayuwa, in sadaukar da shi inda babu ranar dawowarsa?" Maryama ta girgiza kai, ran tana ƙuna da tsanar halayyar Murja ta ce, "Murja, waye baki filin?" Murja ta ɗage kai ta ce, "Allah mana." Ta silarwa. Maryam ta sake watso mata tambaya. Murja ta haɗa rai, "Ban gane ba." Maryama ta girgiza kai, "Ina nufin da Allah ya baki ai akwai silar wanda kika samu domin sa ko?" Sai Murja ta hayayyako, "Kin ga Maryama, ni fa gaskiya bana son shishigi cikin sha'anina. Daga sanar da ke ina da fili sai ki takura ni in fitar in ba wa Kabir. Yau ko kuɗi Kabir ya bani na siya ko ya siya ya damƙa min, bashi da hurumin da zai sa na siyar na bashi. Dan an ce ungo ai ya raba ka da abinka ko? Balle da gumina na haɗa na siya. Don haka ban ga dalilin da zai sa a matsa min in bayar da abu ba. Haka kawai nawa aka bashi ya salwantar? Sarƙar Kairat tuni ya siyar da ita ya cinye. Ɗan kunne na na bashi ya sayar, shi ma don ya canza wa yara makaranta. Firij ya siyar, ban da fa motoci har uku da ya salwantar. Kujeruna na falon nan kawai suka yi saura, su ma dan na hana a siyar. Sai kayan kallo a bar ni in jima da wannan masifar mana. Kada fa ki manta goro da alawa ne ta haɗa ki da Kabiru. Ba wai tare muka fito duniya ba. To gaskiya Maryama kada ki sake min irin wannan shishshigin. Ke idan kina da shi dan kin bashi ai ba zai zama laifi ba. Surutu kuwa bana tsoron a yi da ni, amma ba zai canza min ra'ayi ba wallahi." Maryama ta jinjina kai, "Gaskiyar ki Murja, Allah ya shirye ki." Sai ta miƙe ta sunkuci ɗiyarta da ke ta bacci ta fice tana jinjina kai da tsananin al'ajabin waɗannan sababbin halayya na Murja da kuma mugun butulci. Ko da Munir ya fito gidan Nazir ya wuce, kasancewar ya san shi ne amini kusan ɗan uwa ga Kabir. Duk da cewa yana tararradi saboda ganin yadda kuɗi suka sa Nazir canzawa. Ai kuwa Munir ya kwaso ɓacin ran da ya sa ya gwammace bai je ba. Domin yana sanar da shi halin da ake ciki take Nazir ya canza fuska yana cewa, "Kuma shine zaka zo min haka tsakar dare? Ko menene me yasa ba za a bar wa safiya ba? Ni gaskiya bana son irin haka domin ni ko awa 2 ban yi da durowa ƙasar nan ba har za a fara damuna da maganganu saboda kawai an ga mutum yana da shi. Kabir ai baya jin shawara, duk abin da ya same shi shi ya siya wa kansa.
Don haka ba zan wahalar da kaina ba, wallahi kai ma idan za ka ji shawara ka fita sabgar shi don kunya zai baka. A fusace Munir ya ɗaga masa hannu, ya isa haka nan. Nazir, taimako ne dai ba za ka yi ba. To a tsaya iya haka. Kuma ka tuna ba a yi wa Allah dabara. Kuma ni dai ko zan yi yawo tsirara sai na tsaya wa Kabir don ganin bai wulaƙanta ba. Dan ni ba na manta alkhairi. Kai kuma in dai rayuwa ce da giyar kuɗi take ruɗarka a duniya ne, don haka ka kiyayi kanka. Ya wuce ya tafiyarsa ransa a ɓace ya nufi gidan su Kabir don ya sanar da hajiyarsa. Hankalin Hajiya idan ya yi dubu ya tashi, tuni ta fara kuka tana ambaton sunan Allah. Har Munir ya yi dana sanin gaya mata. Ya ce, Hajiya haƙuri za a yi, wannan fa ba abin tashin hankali ba ne. Ko an je kotu ai ba za a kulle shi ba, tunda ba da gangan ya cinye kuɗin ba. Damuwa ta ɗaya ce da suka ƙi ba da belinsa, wai sai ya kwana a can. Har zuwa Litinin kukan Hajiya ya ƙaru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa mutane ba su da imani, balle kuma tunanin baya da kuma hangen abin da gaba za ta haifar? Yanzu Kabir ne har ta kai a kulle shi saboda kuɗi. To yanzu Munir, a ina za a samu kuɗin da za a biya wannan mutumin? Munir ya kalle ta, ni ma abin da nake ta tunani kenan. Wallahi Hajiya, da a ce ina da hali da na biya wa Kabir kuɗin nan duka. To ni kaina faman ake yi, rufin asirin Ubangiji ne kawai. Hajiya ta fyace majina tana cewa, haba Munir, babu abin da za mu ce maka. Dan Kabir ya gaya min irin kuɗin da kai ma kake bin sa fiye da shekara, ko maganar su baka taɓa yi masa ba. Bayan alkhairan da kake aika masa har gida, ko wannan ma kai ai abin a gode maka ne. Munir ya girgiza kai da cewa, Kabir ɗan halak ne Hajiya, ya yi min dukkanin alkhairi. Don haka duk abin da na yi ban faɗi ba. Suka yi shiru, kowa yana saƙe-saƙe a zuciya. Hajiya tunaninta ya yi nisa, babu wani wanda zai zo ya iya kashe wutar rikicin nan sai Usman. Dan miliyan 6 a wajensa ba wani abu ba ce a irin arzikin da Allah ya yi masa. To amma ta haƙiƙance da cewa ba zai iya ba. Dan jiya da dare da ya zo ta yi masa maganar karatun yaran Kabir ɗin, mursisi ya ƙi amincewa. Har da cewa ai Kabir ɗin ya zo har gida ya same shi, shi ma kuma abubuwan da ke gabansa yawa ne da su. Don haka ba zai iya hakan ba, kawai a kai yara makarantar gwamnati idan wannan ne zai iya ɗaukar nauyin. A take Hajiya ta ce, wannan ɗin ma an yafe maka, tashi kai tafiyarka, Alhaji mai kuɗi. 'Ya'yan Kabir ne da shi kansa in Allah ya yarda ba za su tagayyara ba. Babu ko kunya Usman ya miƙe ya mata sallama ya fice. Ta raka shi da kallo cikin juyayi da al'ajabi, sai da ta zub da ƙwalla a lokacin mutum mugu ice. Dama an ce ka kiyayi sharrin wanda ka kyautata mawa. Idan duniya akwai gaskiya ai ba zai taɓa zama abin wofintarwa a wurin Usman ba. Wannan tunani da Hajiya ta yi shi ya sake dagula lissafinta, wanda bai iya biyan kuɗin makaranta ba shi ne zai iya lalo miliyan har 6 ya yi belin ɗan uwansa. Kamar Munir ya san me Hajiya take tunanowa, sai ya dube ta ya ce, Hajiya, duniya babu gaskiya. Na yi mamakin canzawar Nazir matuƙa. Ko da na je masa da batun an kulle Kabir, ɓacin rai kawai na kwaso. Dan shi faɗa ma ya hau yi, wai na tashe shi tsakar dare, alhali yau ya duro ƙasar. Ko da dai ban san komai ba, na samu labarin Kabir ne silar arzikin Nazir, amma yau shi yake yi wa butulci irin wannan. Hajiya ta rausayar da kai ta ce, Allah abin tsoro, mutum abin tsoro. Idan ka ji rayuwar Nazir da Kabir a baya za ka sha mamaki. Haƙiƙa Nazir ya kasance butulu, amma babu komai, a duniya ne. Munir ya ce, wannan haka ne Hajiya. Amma Hajiya, ina Usman ne? Ina ganin shi kaɗai ne zai iya tsayawa ya kare mutuncin yayansa. Dan na tabbata ya fi ƙarfin waɗannan kuɗaɗe, yana da kyau a sanar da shi ya zo ya san halin da ake ciki. Dan bani da lambar shi da tun a can ma zan kirawo shi. Hajiya ta yamutsa fuska, ran ta ɓaci, wani abu yana mata yawo a ka, ta dubi Munir ta ce, kai ya Munir, abin da kake zato ba haka ba ne ba, Usman ba ɗan uwa ba ne na rufin asiri. Na tabbata sanar da shi babu abin da zai kawo sai wani ɓacin ran. Da tsananin mamaki Munir ya ce, kamar yaya fa Hajiya, Usman fa ƙanin Kabir.
Hajiya ta murmushin takaici duk da hawaye suna idonta ta ce, "Ka bar shakka, Usman fa kuɗi sun canza shi, ya canza halayya." A nan take ta juye masa abin da ya wakana a kan karatun yaran. Kai Munir bai gaskata ba, duk da ya san cewa bakin Hajiya ba zai yi masa ƙarya ba. Usman ɗin ne ya koma haka Hajiya? Usman da na sani yake wa Kabir irin wannan cin kashin? Ya dafa kai, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kansa ya fara juyawa, lalle Allah abin tsoro, mutum abin tsoro. Har yaushe Usman ya zama mutum ya fara wannan izgilancin? Har yaushe ya bar gurfana gaban Kabir da 'yar murya? Ganin irin juyayin da ya shiga ya sa Hajiya katse shi. Ka bar mamaki Munir, rayuwar kenan. An jarabce shi ta fannoni da dama, mafiya kusancinsa su suka fi tsananta ƙiyayya da shi, waɗanda kuma su suka fi kowa cin moriyarsa. To haka duniya take. A nan Hajiya ta juye masa wasu daga cikin halayen Murja da abin da take yi. Babu zato Munir ya ji hawaye ya ɓalle masa. Ba na komai ba ne ba illa na tausaya wa Kabir. Tsawon lokaci suna cikin juyayi, sannan Munir ya ce, "Duk da haka Hajiya, ba ni namba Usman, zan kira shi in je da kaina don in same shi mu yi magana, wataƙila a dace." Hajiya bata da ta cewa, ta ɗauko wayarta ta bashi lambar, ya ɗauka zai fice. Hajiya ta zari mayafi, ya ce, "Ina zuwa?" Hajiya idon ta ya sake kawo ruwa. Ta yaya zan iya zama gida bayan Kabir yana kulle? Ni gurinsa nake son in tafi su haɗa da ni su kulle. Tausayin dattijuwar ya tsirgawa Munir, ya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri. A yanzu ko kin je ba za ki samu ganinsa ba illa a ɓata lokaci. Ki bari in je gurin Usman ɗin, duk yadda aka yi zan sanar da ke. In Allah ya so ba zan bari Kabir ya kwana a can ba." Da ƙyar ya shawo kan Hajiyar, ta haƙura ta zauna tana kuka tare da addu'a cikin ranta. Sai dai yana fita ta kasa haƙuri, ta ɗau waya ta kira Anti Na'ima yayarsa. Ta juye mata duka halin da ake ciki, hankalinta ya yi matuƙar tashi tun a wayar ta fasa kuka. Ta ce ga ta nan zuwa. Ta sanya ɗanta Bashir ya ɗauko ta a babur. A daren suka iso gidan Hajiya, kowacce ba ta cikin natsuwa. Anti Na'ima ta ce, "Ba mu ga zama ba, tilas mu je. Idan ma wani abun ne mu bayar a sako shi. Kada ya kwana a can, ina Murja?" Hajiya ta ce, "Ban sani ba wallahi, amma ina ganin tana gida. Ta kuma sani, tunda an ce har gida suka yi asubanci suka tafi da shi." Anti Na'ima ta ce, "Mu je gidan, na samu na ɗauki matar tasa har da 'ya'yansa mu je police station ɗin. Wataƙila idan suka ga yawanmu su tausaya mana." Amma maganar Munir tilas ce, dole a matsanta wa Usman ko baya ƙaunar Allah ya zo ya sanya hannu a cikin maganar nan ya kuɓutar da ɗan uwansa, ko ba zai bashi kyauta ba, ya ranta masa ranar naka ai sai naka. Usman ya zama tabbatacce mara mutunci. Hajiya ta jinjina kai ta ce, "Ni fa yanzu lamarin Usman tsoro yake bani." Anti Na'ima ta ja tsaki. Ya ci gaba, duniya ce, ita kuwa ta fi bagaruwa. Waɗanda suka ɗauke ta sannu ma ya suka ƙare, bare an bi ta da gudu. Tashi Hajiya, dare.